Amma damuwarsu su, ai tunda Annabi ya ce ku haihu, ku yi aure ku haihu, zan yi alfahari da yawan ku, to fa su kenan, su tashin hankalinsu. Na sha faɗa ina nanatawa, idan yawa shine ba a so, ba wai addinin Musulunci ake faɗa da shi ba, to sai ku ce mutanen China su ƙayyade haihuwa, sai ku ce mutanen India su ƙayyade haihuwa. Amma ba za ka taɓa jin masu wannan tutiyar na kar ai aure, kar ai aure suna magana China ko India ba. Tare da China fa ‘yan kansu ma Najeriya ba ta kai ba. China sun wuce biliyan fa, biliyan ne da wajen miliyan 700 tun a 2016 ko 2006. Da haka China ta ninka mu wajen sau 10 ne. Amma ba za ka taɓa jin suna cewa ‘yan China su rage haihuwa ba. Ɗan China ma baka isa ka gaya masa wannan magana banzan ba ya saurare ka. Ballantana ɗan India. To amma za su zo kullum ba wanda suke kushewa, suke nuna bai iya ba sai Musulunci, kuma wallahi Annabi suke so su zaga a fakaice. Ai wannan da'awar ba yau aka fara ta ba. Ka je ka ɗauki littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti, ka zo ayat suratul Ra'adi, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mutanen Makka ne suka aibata Annabi, suka ce ya za a yi wannan mutumin ya zama annabi, bai da abin da ya sa a gaba sai aure? Wai saboda manzo Allah ya auri mata guda 9 zuwa 11. Anna yakunu hadha ar-rajulu nabiyyan wala hamma lahu illa an-nisa. To shine sai Allah ya ba su amsa, ya ce mutanen banza ai sun yadda Annabi Ibrahim annabi ne, gwauro ne, yana da mata. Sun yadda da Annabi Yusuf annabi ne, gwauro ne, yana da mata. Sun yadda da Dawud, sun yadda da Sulaiman. Annabi Dawud a tarihi matansa 1000, 1000. Kuma wannan Attaura ta faɗa, littattafan tarihi sun faɗa. Annabi Sulaiman a rana ɗaya mace 100 tana girki a gidansa. Hadisi ya tabbatin Sahih Bukhari. Anas ya ce khairu hadhihi al-umma aktharuha nisa'an, mafi alheri cikin wannan al'umma wanda yafi yawan mata. Ka gwada rayuwar mu a yau da rayuwar iyayenmu, ba ma haɗi kwata-kwata, ba ma haɗi kwata-kwata. To amma sukan fake da wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, sai su fake da talauci. Ai ana cikin talauci, ai ana cikin talauci. Talaucin da bai hana samari suna zina ba, talaucin da bai hana ƴan mata suna sai da mutuncinsu don a ba su kuɗi su abin duniya ba, sai ya hana ai aure? Ma'ana gwanda su rayu cikin saɓawa Allah su tsira daga talauci a madadin su rayu cikin bin Allah koda da talauci. Kaga wannan tunani ne na mahaukata, ba tunani ne na masu hankali ba. Ko kuma sai su fake a wajen maganar yawan haihuwa, sai su ce ba a aiki ci ma zaune. A'a, ba haka. In gyara kuke so, ba kushe mana haihuwa za ku rinƙa ba, sai ku rinƙa wa shugabanni magana su daina sace kuɗaɗen al'umma, su gina tarbiyya. Irin yadda population ɗin mutanen China bai gagari gwamnatin China ba, wallahi Najeriya ta fi China arziki. Ka je ka tambayi kowa, China ba ta da fetur, ba ta da gwal, duk wani arzikin ƙasa da ka sani China ba ta da shi. Amma yawan mutanen shine arzikinta. Sai ta yi amfani da yawan mutanen wajen samar musu da sana'a da ayyukan yi da noma. Akwai wani ɗan majalisa a lokacin Obasanjo, lokacin ina tafsirin azumi a Abuja, ya gayyace ni shan ruwa, yake bani labari irin wannan maganar ne a wajen karatu. Yake bani labari, yace malam, ni ina cikin kwamitin noma na majalisar tarayya, an tura mu mun je China. Yace wallahi abin nan da kake faɗa, ba za ka yi tafiya a China kilomita 1 ba a daji kaga fili empty, babu, duk sun cike ƙasarsu da noma. Yace kai ta kai China fa, daman ita ruwa yafi yawa. Yace har wani carpet suke su shimfiɗa akan teku fa su yi noma akan teku. China ba ta jiran yanzu wai sai damuna, hayaƙi suke wa sama su yi feshi, hadari ya taso ya yi musu ruwa. Amma mu a Najeriya sai kai tafiya kilomita 100 filin Allah babu ko ƙwaya hatsi, ga mutane kuma a cikin gari, kuma gwamnati tana nan tana kashe kuɗin banza. To inda a ce gyara suke so da gaske da kishi, ba sukar Musulunci za su rinƙa yi na cewa kar musulmi su haihu ba. Me bambancin haihuwar musulmi da haihuwar wanda ba musulmi ba? Duk ba haihuwa ba ce? Bambancin tamu tana da tarbiyya da kaza da kaza. In muka saki tarbiyya, to da tamu da tasu iri ɗaya. To in haka ne, dan me kuke kushe namu ba kwa taɓa nasu? Saboda aiki kuke musu. Ba abin da yake tada hankalin arnan Najeriya, musamman na kudu, irin yawan 'yan arewa.
Wannan yana ɓata musu rai, yana baƙanta musu rai. Sun san duk lokacin da za da musulmin da mutanen arewa sun san ciwon kansu, da ba wata ƙabila da ta isa ta yi mulki a Najeriya sai daga arewa. Saboda in dai ƙuri'a take ba da mulki, to ba wani ɗin da ya isa ya mulki a Najeriya babu ƙuri'an mu. Bai isa ya ba ba da mu ba. To amma da yake mun zama taron tsintsiya ba shara, shikenan sai kaga wata minority ƙabila ta zo ta yi mulki. Mu ɗin kuma mu muka danna mata, mu muka zaɓi ‘'ya'yanta muka ban namu ko makamantan haka. Na taɓa gaya muku wata rana, in ban manta ba, a karatun Al-Lu'lu'u wal Marjan, wani mutum ne ɗan kasuwa, mutumin Kano ne. Takanas ya zo ya ziyarce ni nan, yake bani wani labari. Ya ce min, "Malam, ina da kwastomomi a kudancin Najeriya, muna harkar," bai gaya min harkar ba, ya ce, "amma harka muke ta kuɗi masu yawa. Ban taɓa ganin su ba, ba su taɓa ganina ba, amma saboda aminci, harkar arziki, zan tura kaya a turo min da kuɗi, su turo in tura." Ya ce to sai ɗaya daga cikinsu zai aurar da ‘yarsa, sai ce shi ku a wannan lokacin yana so in zo. Ya ce zuwa na kudanci kenan na farko. Ya ce na tashi na tafi. Da na je, daman an sa bencina a ƙauyen, an kewaye za a yi auren. Ya ce ga fasto fasto sun zo, ga dattawan unguwa sun zo, ga dangin mata, ga dangin miji. Ana faɗar cikin manyan baƙi har da mutumin arewa. Suka rushe da murna da kaza. Ya ce ya rinka faɗar alheran mutumin arewa, ai mutumin arewa kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ya ce to duk abin da yake faɗa ɗin nan da turanci ne ina ji. Ya ce wallahi malam, da aka gama, da wani fasto ya tashi zai yi magana, zai wa matar da mijin nasiha akan aure, sai ce to muna so kafin shekara kaza mu ji kun haifi ‘'ya'ya kaza. Ya ce saboda mu rama takaicin abin da mutanen arewa suke mana. Wallahi ya ce haka. Ya ce idan aka zo maganar da za a soke mu, ya ce sai a daina turanci, sai a koma yare. Ya ce to amma ka san malam, ɗabi'ar ɗan adam, wata ɗabi'a da Allah ya yi wa mutum, in za ka zage shi ko ba da yarensa ba ne, sai jininsa ya me, sai jikinsa ya bashi. Wannan magana ana faɗa. Ya ce to na fahimta suna ziga mutanensu su yi haihuwa da yawa wai don su kamo mu, don sun ce sun gano kuskurensu na auren mata ɗaiɗai da ‘'ya'ya biyu. To a lokacin da su suke ziga mutanensu su haihu, mu kuma lokacin ake cewa namu me, kar su haihu, saboda su zo su danne mu. Ba ma cewa mutane su rinka haihuwar ‘'ya'ya suna zubarwa, wannan ko addini bai ce haka ba. Amma addini ya ce ku yi aure, ku yi aure, ku hayayyafa, ku yi tarbiyya, zan yi alfahari da yawan ku. Amma sai wani kawai shashasha a shasha ya zo yana mana famfan iska, ya hana 'yan matan mu aure, ya hana samarin mu aure, kuma bai hana su zina ba, kuma bai hana su sha'awa ba, dan ai ta haifan mana 'ya'yan shegu akan titi. Sannan ya rinka zuga mu mu kan mu haihu a lokacin da makiyan mu suna haihuwa dan su zo su danne mu, a lokacin da makiyan mu suka hana mu zaman lafiya, ana ta kashe-kashe a yankin mu dan a rage mana yawa. A lokacin ake mana irin wannan da'awar ta banza, ta shirme, ta shashanci. Wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wata mata kai ta zo majalisa Annabi. Hadisin yana Bukhari da Muslim, shine hadisin ƙarshe a Bulugul Maram, hadisin Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi. Wata mata ta zo ta tsaya gaban Annabi ta ce, "Ya Rasulullah, alaka bi haja? Ya ma'aikin Allah, kana so na, zaka aure ni?" Domin ba laifi ba ne mace in ta ga namiji nagari tana son sa ta ce ya aure ta. Shine Allah ya ce, wa imra'atan mu'minatan in wahaban nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha. Cikin matan da aka halatta wa Annabi, macen da ta zo ta gan shi ta ce tana son sa, in yana son ta, Allah ya ce mun baka ka aura. To wannan mata da ta ce wa Annabi, "Kana so na, zaka aure ni?" Da Annabi ya daga kai ya kalle ta, sai aka ga bai sake kallon ta ba, alamar me? Baya son ta. To sai wani sahabi ya ce, "Ya Rasulullah, zawwijniha in lam yakul laka biha haja. Ya ma'aikin Allah, ni ka aura min ita in kai baka so, ni ta yi min." Sai Annabi ya ce, hal laka, hal indaka min shay'in tusdiquha? Kana da abin da zaka bata sadaki? Sai ce, ma indi illa izari haza, ba ni da komai sai wannan zanin nawa. Kun san mutanen da mutum yakan rayu da zani ɗaya. Yace to ban da komai a duniya sai wannan zanin nawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaka in a'taitaha izaraka jalasta wala izaraka wala izara lak, iltamis ghayra hadha. Yace to ai in ka bata zanin naka, kai kuma da me zaka lulluɓa? Je ka nemo wani abun ba wannan ba.
Mai ruwa ya ce falta masa wa lam yajid shay'an, ya je ya nemo daidai da abin da zai ba da sadaki bai samu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo ko zoben bakin ƙarfe ne. Zoben bakin ƙarfe za ku gan shi a kayan tsofaffi, shi ba a yarba, shi ba a amfani da shi. To wannan shine mafi kankancin abin da ake ganin mai kima, abin da kai ba za ka amfana ba kuma ka kasa yarwa. To sai Annabi ya ce je ka nemo kowannen ne. Sai ya je ko zoben bakin karfen fa bai samu ba, ya dawo. Sai Annabi ya ce ka haddace sura kaza da sura kaza? Ya ambaci wasu surori na Qur'ani, ya ce na haddace. Sai Annabi ya ce je kana baka ita ka koya mata wannan surorin, su ne sadaki. Ku kalli abu guda biyu. Abu na farko shine yadda ake so a daƙile zina, domin idan ka hana mutum ya yi aure kuma yana sha'awa, to me zai yi? Kuma baka isa ka hana shi ita ba. Aure ne daman sai an sani, ita daman zina ana sani ne? Ba za a sani ba. To a ka'idar ko Bahaushe ya ce Allah baya rufe baki ya rufe me? Hanci. Idan kana mura hancinka ya toshe, ba za ka iya numfashi ba, sai ka yi da me? Baki. To Allah ba zai hana ka haram kuma ya hana ka halal ba, baya haka. So ake ka fashe. Kuma idan ka ce aure sai da sadaki, sai da kuɗi kaza, to ita fa zina ana ba da ita, ana yin ta kyauta. Kai ana iya biya ma, a biya ka kai zina. Ba abin da yake kashe zina ya hana ta faruwa sai me? Sai aure.